Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu nan ƙasar America ta sake kaddamar ma da ƙasar Iran hari. Wannan hari, tsakanin da Allah, ya ma Iran illa, saboda sun lalata mata cibiyar wutar lantarki a Bandar Abbas, sun katse wani gada da ya haɗa Bandar Abbas da cikin Iran, sannan sun lalata wani railway da still ya haɗa Bandar Abbas da ƙasar Iran, sannan sun kaddamar ma da hari a wurin cibiyar bada command na Strait of Hormuz, wanda ya kasance Iran ne ke wakilcin wannan guri. Amma duk da bayan wannan abin ya faru, tuni Iran ta fara shirye-shiryen mai da martani. Ta fara mai da martani a ƙasar Kuwait, domin duk harin da aka kawo a yanzu haka suna ma kan kawowa daga ƙasar Kuwait yake tasowa. Kuwait ɗin da kuke ganta, jama'a, tsinanniyar ƙasa ce. Da Kuwait da Qatar da Bahrain da UAE, jama'a, kar ku kuskura ku musu kallon musulmai. Kafirai ne, kafirai ne, nambobi ɗaya kafirai ne. Duk mutumin da ya kuskure ya haɗa kai da kafiri wai don a yaƙi wata ƙasar musulunci, to wallahi ba shi da maraba da kafiri, ba shi da maraba da kafiri. Kuma Iran ta fara mai da martani, ba kuma za ta rintsa ba har sai zuwa safiya. Allah ya samu dace. Zuwa safiya za ku samu update mai zafi insha Allah. Za mu ɗauko duk wani har-hare da ƙasar Iran ta kaddamar ma ƙasar Kuwait a cikin daren nan har zuwa safiya ma. Allah ya samu dace.
To alhamdulillah jama'a, daga cikin munafukan ƙasashen Larabawa sun fara fitowa hakikaninsu. A yanzu yanzu ne cikin daren nan an hango jirage marasa matuƙa wanda ƙasar Dubai take kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran, Iran tana tattarewa. A hukumance dai a yanzu, a taƙaice, ƙasar Dubai ta shi ta helanta yaƙi tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Duk da wunin yau da kuma cikin daren nan, a Allah kaɗai ya san irin asarar da kuma benayen da ƙasar Iran ta sauke su a Dubai, wanda har yanzu ba a fito an nuna duniya hakikani ba. Wanda a yanzu nan dai gwamna ƙasar Dubai ta fitar da sanarwar cewa ta ayyana yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran. A wani ɓangare kuma, a yanzu yanzu ne cikin daren nan, jiragen a ƙasar America tana ta kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran shi ma, amma kuma a Kuwait, inda Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da gargaza. To a yanzu maganar abin da muke so mu gaya muku cewa yanzu fa munafikan ƙasashen Laraba sun fara fitowa hakikanin su. Tun ana ɓoye-ɓoye ana American ce, American ce, yanzu sun fara fitowa a aikace. Kuma dama abin da Jamhuriyar Musulunci take so kenan, inda za ta daki dukiyoyinsu, ta daki matatar mansu, ta dake su iya duka, a daidai lokacin da ƙasar mamaya kuma ta hana ma jiragen ƙasar American sauka a ƙasarta. Su sauka a ƙasarta domin mi? Domin kar su jawo hare-haren Iran ya shafe ya shiga ƙasar mamaya. Sai aka mamaye, sai aka koma ƙasashen Larabawa, aka koma kan munafukan ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya, wanda suka fito a hakikaninsu wajen ba da jininsu da filayensu da gurarensu da kuma dukiyansu wajen yakar yar uwarsu musulmi, a daidai lokacin da ita kuma wacce ake yaƙin dan ita, wacce ta tuga su din, take barranta, saboda ba yanzu ya kamata ta shiga ba, sai nan gaba. To cikin ikon Allah dai da bai ta fito a hakikaninta, ta tabbatar da cewa ta helanta yaki, kuma ta ma fara kai hare-hare a cikin daren nan. Amma yanzu ne za a fara wasan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba.
Gwamnatin Iran sun bayyana cewa makamai masu linzami na Amurka sun kai hare-hare a yankuna da ke kusa da tashar jiragen ruwa na Bandar Abbas da ke kudancin ƙasar a misalin ƙarfe 6 da minti 20, sa'annan kuma suka maimaita a ƙarfe 6 da minti 40 na yamma na agogon ƙasar.